Yanzu haka muke ba? Ana siyasa ko suna nan suna ta wakilci ne. In an zauna an yi tunani sai a ce to wane eh mun ga zai ba mu matsala, ya za a yi da shi? Kawai zai ba da matsala, sai a kai mai kuɗi, ai ba zai ansa ba. To haɗa shi da wani, ai ba zai, so a kashe shi. To don an kai ina riba ka kashe mutum kawo mulki? Me ribar? Ina wannan ka kashe Malam Albani da Malam Jafar? Me duniya ta tsinana masu? Me suka zama bayan haka? Me suka zama wanda na ƙari ne a rasu wanda lokacin da Jafar da Albani suke ne bai zama ba same shi ba? Me suka samu a rayuwarsu wanda sabo ne? Amma wannan jin na wuyansu. Allah ya san mutanen tana kansu. ‘Ya'yan Malam Jafar suna nan ba su yafe ba, Allah ya san suna nan, ka raba uba da ‘ya'yansu, matan shi ba su yafe ba, ɗaliban shi ba su yafe ba. Muna Allah ya san mana Allah wadai da Allah ya tsine. The same haka wani kashe Malam Albani, ‘ya'yan shi ba su yafe ba, matan shi ma dama ba zai yafe ba, don ba a yafe a lahira. Ba a yafe a lahira, ku san wannan maganar. To dama ya mutu shine zai iya jinin shi kuma ya fitar da shi. Mu wa ɗalibai mu yafe ba, asarar da ka jawa musulmi a duniya ba a yafe ba. Yanzu yau matsala ƙwara ɗaya duk Najeriya an yi tufaƙi da Malam Albani da ya warware musulmi matsalar nan, ita ce matsalar cryptocurrency ɗin nan. Duk an yi tufaƙi Najeriya kaf, yau da nan shine zai bayani zai warkar da mutane akan wannan matsalar. Kai kuma saboda son zuciya ka sa an sabon diga an harba wannan mutumi ɗin. Ka ja musulmi sama da mutum miliyan 200 asara. Wa sama miliyan? Wa san iyaka? Tun da Malam Albani nan majalisar shi a nan wajen yana warware gwamnatin Amerika matsala. A nan yana Najeriya, yana Zaria, yana nan ɗan lungun nan. Wani mutum haka ya ba mu labari, bayan masu zuwa ta'aziyar aka kashe Malam Albani, ya ce ku Malam Albani ɓangaren karatun addini kawai kuka sani, amma ba ku san komai ba a matsalar shi ci gaban da ya kai a duniya. Ya ce ta kai ga ana ɗaukan magashi ana warware matsaloli a duniya. Har ya ba misalin wata matsala wadda ni na manta ta, amma a lokacin ya gaya mana. To saboda son zuciya, saboda kawai kujera, ka hau shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, kawai sai ka sa a harbawa ne, baka kalli dukkan sauran circumstances ɗin ba, duk matsalolin ke gefe da matsa abin da ke matsar abin ba kalla kashe shi. Ka manta kai ba kai tana mutum ne da ƴaƴa ba, shi ma yanda kake so da ƴaƴanka ka je gida su ganka, babarka da zuwa, matanka su ganka, shi ma haka nashi ƴaƴan suke so fa. Yana da ƴaƴa ƙanana wanda suke a goye da na yaye, duk karwa su da shi saboda buƙatar son zuciya kawai, saboda duniya. To a ci uwar da za a ci mu gani a duniyar, a ci gaba da cin a ta yi a yi ta rayuwa a duniyar mu gani. To nan ba bakin komai take ba jama'a. In ma za mu taya san kan hankali su hankali wallahi, musamman lokacin da ake rayuwar mutane ba ma sai an kwanta jinya ake rasuwa ba. Mutum za gan shi kawai da kuma asuba da shi kafin ƙarfe 8 a ci ya rasu, ko ku isha da shi kafin dare, gashin haruka yanda ake rayuwar nan. Kun ɗauka lahira wasa ce? To Allah ce wa ma huwa bil hazli, innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazli. Magana ce ta keke da keke, kuma ba wasa bace. Eh, ba wasa bace. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah ya samu dace.